Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ina da sunayen Allah kamar guda 10 da nake so in koyaswa a kai a wannan ƙarshen makon. Manufana shine suna ya gaya maka wani abu game da mutum. Don haka mun gano akwai kamar ɗaruruwan sunaye na Allah waɗanda a zahiri hanyoyi ne da aka kira shi a cikin Littafi Mai Tsarki. Amma da yawa daga cikinsu an ba shi muhimmanci kamar dai asalin sunaye ne nashi, kamar ɗaya daga cikin waɗannan da za mu yi magana a kai yau shine Jehovah Elyon, Ubangiji mai girma. Kuma wannan an rubuta shi cikin manyan baƙaƙe duka idan ka gan shi, don haka ba zance ne kawai ba, amma yana nufin cewa Allah yana bisan kowanne abu. Don haka idan mun yi nazarin waɗannan sunayen ƙwarai kuma mun duba su, za mu fara sanin Allah ta hanya mai zurfi da kusanci sosai. Kuma abin da nake so in jaddada yau shine kowaye wanda ya san Allah da gaskiya ba zai ƙi ya kasance da zumunta da shi ba. Sa'annan kuma muna da nau'in mutanen da suke da irin wani rabin dangantaka da Allah. Kuma abin da nake nufi da wannan shine za su iya kasance da dangantaka na adinanci da Allah, inda sun gaskanta da Allah mai yiwuwa ma sun san ƙwarai na ba da gaskiya cewa Yesu ya mutu domina. Zai iya zama wani ne wanda suna tsammanin saboda sun gaskanta da Kristi za su je sama, amma a gaskiya ba su san Allah ba. Don haka zai yiwu sun fi son wasu abubuwa da yawa fiye da ba ma Allah lokacinsu, saboda ba su san yadda lalle yake da ban mamaki da ban sha'awa shi yake ba. Na yi shekaru da yawa a matsayin Krista, amma na bar Allah ya shigo cikin ɓangaren rayuwa na ranar Lahadi da safe ne kawai, ba zuwa cikin sauran rayuwa na ba. Kuma ina gaya maka kasancewa tare da Allah yana da ban sha'awa, muddin ka so gane ta yadda za ka yi rayuwa da Allah. Don haka ba ina so mutane su karɓi Kristi kawai ba ne, amma ina so mutanen da sun rigaya sun san shi su ƙara sanin shi sosai, domin su ji daɗin zumunta da Allah ƙwarai. Ina so kowa ya sake kasancewa da Allah. Don haka waɗannan sunayen, ka fara da Yahweh wanda ya zamanto Jehovah. Sa'annan kana da Jehovah kaza da wasu sunayen Allah da yawa, kuma kowanne ɗaya daga cikin waɗancan yana magana ne akan wani ɓangare na halinsa ko suna bayyana abubuwan da Allah yake yi. Don haka yau muna so mu yi magana akan Jehovah Elyon, wanda yake nufin Allah mafi girma. Shi ne mai sama da ƙasa, wanda yake bayar da duka maƙiyayenmu zuwa hannunmu. Wani ya ce amin. Farawa Sura 14 aya 14. A can a farkon fari a cikin Littafi Mai Tsarki, kuma a gaskiya Ibrahim ya ba wa Allah sunan shi a wani wuri na musamman a cikin rayuwarsa sa'an da wani abu na musamman ya faru da shi. Aya 14, Abraham kuwa sa'an da ya ji an kama ɗan uwansa, sai ya fita ya yi damara da nasa da mazaje horarrun mutane haifafun gidansa, ya bi su kuma har ya kai Dan, wanda wuri ne yanzu. A take ina tunanin yana da ban sha'awa. Abraham ya bi rundunar sojoji da mutane 318. Na sani lallai magabcin da yake bi yana da mutane fiye da 318, watakila suna da damara da tsari mai kyau. Kuma abubuwan da na gano a cikin sake nazarin waɗannan sunayen na Allah shine mutane da lallai lallai sun san wane ne Allah yake, su ba ragwaye ba ne. Sa'an da mun san wane ne Allah yake ƙwarai, yana tuɓe tsoro daga cikin rayuwarmu. Sai mu fara yin tsayayya da magabtan, mu ɗauki mataki kuma ba mu yin wasa da shi. Muna zama da zafin nama, ba mu zama ba mu yin komai ba. Kuma na gane da safen na har ma kamar a ƙasar mu, kuma ban san wane irin al'amari kake da shi a nan ba, watakila kana da kusan irin wanda muke da shi a nan a Amerika, amma ƙasa ce wanda aka gina ta aka maganar Allah domin nufin samun yanci na ruhaniya. Kuma muddin Allah ne ke lamba na ɗaya, kowane abu yana tafiya da kyau da ban sha'awa da ban al'ajibi. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da yake tafiya mana da kyau shine muna da ƙarfi akan magabtanmu. Kada dai ka yi wasa da Amerika kawai, amma duka wancan ya canzu yanzu.
Kuma saboda an cire Allah da yawa da yawa a cikin abubuwa kuma ba a daraja Allah, kuma akwai taku sosai a can da kuma watakila a nan ma, lallai yana tafiya sosai a cikin dukan faɗin duniya. Duka waɗannan mutanen da ke ƙoƙarin kawo da Allah, wanda shine abu mafi ban dariya da na taɓa jin shi, Allah ne ya fara yin wannan, duka nashi ne kuma ba za ka iya taɓa jefar da shi waje ba. Amma yanzu yana yin kamar da zaran an cire Allah daga cikin abubuwa, da zarar bamu da ƙarfin hali sosai, da zarar mun kasance gwarzaye, kuma da zarar mun sake da abubuwa, da zarar muna zama da runduna mai zama ƙarami. Don haka ina tsammani akwai mahaɗi ƙwarai, ba don ƙasashe kaɗai ba, amma domin mu a kaɗaice ma. Allah bai ba mu ruhu na jin tsoro ba, amma na iko da ƙauna da zuciya mai kyau. Amen. Kuma Allah bai halicce mu mu zama ragwaye, muna ɓoyewa a ƙarƙashin komai ba. Koma da nesa da abin da na faɗa ɗazu akan ko nawa ne daga cikin ku lallai kuna da matsala da faranta wa mutane rai, wancan ma a bisa ga tsoro ne yake. Ba mu so mutane su ɓata rai da mu, ba mu so mu ɓata wa mutane rai, muna so kowa ya ƙaunace mu. Kuma wani lokaci muna buƙatar mu kasance da ƙarfin zuciya mu ce gara in kasance da alfarmar Allah da naka, kuma zan yi abin da Allah yake so in yi da kuma abin da na ba da gaskiya yana gaya mani in yi, saboda gara in samu daraja mai kyau a sama da rashin daraja a nan duniya idan wannan ne abin da zan samu. To sai ya bi su da ɓarori da ke cikin gidansa, ƙwararru 318. Da dare fa ya rarraba mutanensa shi da bayansa domin yaƙi da su, ya dibge su, ya bi su har Hobo wanda take arewa da Dimashka. Ya fa komo da dukiya duka, ya kuma komo da Lot ɗan uwansa da dukiyarsa da mata kuma da mutane. Don haka da sauƙi sosai Ibrahim ya ƙwato abin da magabci ya sace. Kun ji ni, sa'an da mun san wane ne Allahnmu yake, za mu iya ƙwato abin da magabci ya sace. To da kyau. Aya 17, bayan da Ibrahim ya komo da dibgan da kashe ƙwarai wancan wurin. Ina ba ku haƙuri saboda ba na iya kira duka waɗannan sunayen da kyau, ka gane. Wani lokaci sai na sami mutum su rubuta mani dalla-dalla a kan fefa. Ba ka farin ciki cewa ba ni kaɗai ba ne ba na iya yin dukan wannan abin, cewa ba kai kaɗai ba ne. Da sarakunan da ke tare da shi a ƙwarin Shave, wato ƙwarin sarkin kenan. Melchizedek kuma sarkin Salem, wanda daga baya ya kira Jerusalem, ya fito da gurasa da ruwan anab domin ya sami ƙarfi, shi kuwa firist ne na Allah Maɗaukaki. Yanzu duba aya 19, ya albarkace shi ya ce, mai albarka ne, an yi masa alfarma da albarku. An zama da shi mai farin ciki, Abram na Allah Maɗaukaki mai sama da ƙasa. Don haka mun ga an kira Allah Jehovah Elyon, Allah Maɗaukaki mai sama da ƙasa, wanda idan mun bi shi zai bar mu mu ƙwato kowane abin da magabci ya sace daga gare mu, wani ya yi babban ihu. Wani lokaci kana ji kamar an fi ka yawa a rayuwa, kamar komai ya yi maka yawa, yi tunani akan bin rundunar sojoji da mutane 318. Kuma kana dab da ganin wani abu ana a cikin Alkalawa da Gideon, wanda shi ma abin ban mamaki ne. Alkalawa Sura 6, aya 1. ‘Ya'yan Isra'ila kuma suka aikata mugunta a idanun Ubangiji. Ubangiji kuwa ya bashe su a cikin hannun Midiyan shekara 7. Don haka, Isra'ila ba su yin abin da Allah ya ce masu su yi, kuma a gaskiya kowane lokacin da ba mu yin abin da Allah ya ce mana mu yi, muna ji ma kanmu ne kawai, a gaskiya muna buɗe wa magabci ƙofa ne a rayuwarmu. Ka miƙa kanka ma Allah ka yi tsayayya da Shaiɗan zai gudu, ba za ka iya yaƙi Shaiɗan kawai ba. Kana buƙatar miƙa kanka ma Allah a cikin yin wannan a zahiri muna yaƙan magabci asali. Yanzu babu ko ɗaya mu da yake cikakke, kuma godiya ga Allah a yayin da mun kasa. Amma akwai bambanci tsakanin yin kuskurori da yin abubuwa ba daidai ba a yayin da baka sani ba.
Wani matsayi ne daban a yayin da kana da sane kuma ka san abin da kake yi, kuma ka san cewa ba daidai ba ne, kuma ka ci gaba da yin shi da tunanin cewa za ka iya wucewa da shi. Sai kuma a cikin yawan ƙaunansa da jinƙansa sai Allah ya horar da mu, domin idan bai yi ba to ƙwarai ba zai ƙaunace mu ba. Kowane iyayen da za su bar yaransu su fita su je suna gudu akan titi su kashe kansu kuma ba su horace su ba, to lallai ba su ƙaunansu. Don haka Allah yana horar waɗanda yake ƙauna ne, waɗanda yake farin ciki da su yana horace su. Kuma wahayin Yohana ya ce waɗanda yana matuƙar ƙaunansu kuwa yana gaya masu laifinsu. To na tuna wata rana ina tunani Allah mai yiwuwa kafi ƙaunana sosai saboda ina ji kawai kamar sau 20 a rana ina ganin wani abin da bai daidai ba game da ni. Don haka sun sa kansu a cikin damuwa, sun yi rayuwa cikin ƙangi na yawan shekaru. Amma Allah yana da wani a shirye kullum da yake so ya yi aiki ta cikinsa ya kawo ceto ma mutanensa a bayanai yake. Ya kawo mana ceto ta wurin Yesu, amma kuma yana aiko mutane su taimake mu. Yana aiko da mutane su yi ƙoƙarin ba mu mamaki a cikin shirmenmu da wawancinmu, ya kuma cire mu daga wancan hanya mai faɗin ya maida mu zuwa kan matsatsiyar hanya. Allah ya yi amfani da waɗansu mutane kamar haka a rayuwata, kuma ina fata zai yi amfani da ni kamar wancan a rayuwar waɗansunku ko a yau ma. Don haka Allah ya sami wani mutum mai suna Gideon. Sai ya ce masa a aya 12, mala'ikan Ubangiji kuwa ya bayyana a gare shi, shi Gideon, ya ce masa, Ubangiji yana tare da kai, ya jarumi mutum mara tsoro. Yanzu za ka yi sha'awa ka ga cewa Allah ya gan Gideon daban kwata-kwata da yadda Gideon yana ganin kansa, wanda a kasari abin haka yake. Inda wani daga cikinku zai ga yadda Allah yake ganin mu, ya kuma gani abin da lallai za mu iya yi. Gani yawancin ku ba ku da masaniya akan abin da za ku iya yi, zai yi baka gane cewa abin ban dariya ne in dinga yin abin da nake yi, saboda a dukan gaskiya da kirki ba ni da ƙarfi da iyawan yin shi, ban yi makarantan ba, ba ni da ilimin yin shi, amma duk da haka idan ka lulluɓe kanka da Allah, ko kuma in ce sa'an da Allah ya lulluɓe ka da kansa, ba wani abu ne wanda muke yi ba, shi yake yi. Don haka Allah ya fi ganin abubuwa masu kyau a cikinka fiye da abin da kake gani. Kana da ban sha'awa sosai fiye da abin da kake tsammani kake. Kuma shaiɗan zai so ka zauna kawai kana tunani abin da baka zama ba, da abin da baka yi ba, da abin da ba za ka iya ba, da abin da baka da shi. Sai ya sa kana ta kwatanta kanka da kowa da yake waje can. Amma Allah yana so ka ga kanka ta yadda yake ganin ka, kuma ka koyi abin da maganarsa ya ce a kanka. Ubangiji yana tare da kai, ya jarumi mutum marar tsoro. Sai Gideon ya ce, O yallaɓai, idan Ubangiji yana tare da mu, me yasa duka wannan yana faruwa da mu? Kuma ina ne ayyukanka na al'ajibi waɗanda kakanninmu suka faɗa mana cewa ko Ubangiji bai fito da mu daga Masar ba ne, amma yanzu Ubangiji ya yashe mu ya ba da mu a hannun Midiyan? Yanzu wane irin amsa na ban tausayi ne wannan? Kuma zan so in yi shi kamar haka saboda ina tsammani a wancan wurin yana nan da ɗan tsoro kawai. Ina tsammani ya yi kamar, wayyo ni. Ni mutum mai tsoro ne, ka samu mutumin da bai dace ba. Waye ni? Kana so in yi me? O a'a yallaɓai, wancan ya yi mani yawa sosai, ka sami mutumin da bai dace ba. Haba mana, haba mana. To sai kuma Allah, idan lallai kana tare da mu, me yasa muna fuskantar duka waɗannan matsalolin, kuma me yasa baka yin al'ajibai? Haba mana. To musamman domin Allah baya so ya cece mu daga kowane abu ba tare da muna so mu yi wani abu ba. Yana so mu tashi mu tsaya mu yi gaba da wasu ‘yan abubuwa mu ce, idan Allah yana nan domina, waye zai gaba da ni? Idan Allah yana gefe na, wane ne zan ji tsoronsa? Ka san za mu zauna kawai a wani wuri muna cewa,
Nyam, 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 nyam. Allah, muna bukatan al'ajibi, ka ba mu al'ajibi ba?
Ka gane, ina da saƙo wanda ake koyarwa da ake kira Ka Tura Dutsen, kuma ina ƙauna wancan saƙon saboda na gano kamar shekaru 4, 5 da suka wuce cewa sa'an da Yesu ya je kabarin Li'azaru wanda ya riga ya mutu tun da daɗewa sosai yana ɗoyi, ya riga ya san cewa zai tada shi daga matattu, ya je wurin wancan kabarin amma ya ce wa mutanen, ku ture dutsen. Yanzu idan yana shiryawa ya tada mataccen mutum, me yasa yake buƙatar mutane su ture dutsen tukunna?
Saboda Allah yana so mu yi abin da za mu iya yi, sai kuma kullum zai yi abin da mu ba za mu iya yi ba. Waɗansunku suna bukatan su ture duwatsu a rayuwarka, kuma idan ka yi shi za ka gani sake tashiwar ikon Kristi. Yana yin ɓangaren nan da baka iya yi ba, za ka ce to menene waɗannan duwatsun suke? To za ka iya yin ƙoƙarin gafatawa duka mutanen da ka ɓata rai da su. To wancan yana da wahala sosai. Ina so Allah ya kawar da makiyayina ne kawai. A'a, mu sojoji ne a cikin rundunar Allah, shafaffu da Ruhu mai tsarki, cike da ikonsa. Kuma lokaci ya yi domin mu tashi mu tsaya, mu yi kamar yadda yake, ba a majami'a kawai sa'an da muna da mai shewar farin ciki akan dakali yana sa duka muna murna ba. Kana bukatan kai wannan a gidanka, sa'an da ka tashi da safe sai Iblis ya ce baka yi kyau ba kuma yininka zai kasance mara daɗi. Kana bukatan ka ce kai maƙaryaci ne, ni ɗan Allah ne yana zaune a cikina kuma wannan zai kasance yini mafi kyau a rayuwana. To bayan wancan zancen na Gideon, Allah bai fasa ba, Ubangiji ya dube shi a aya 14 ya ce, tafi kai a cikin wannan iko naka, ka ceci Isra'ila daga Midiyan, ba ni na aike ka ba? Sai ya ce masa, ya Ubangiji, da me zan ceci Isra'ila? Gashi dangina mafi ƙanƙanci ne cikin Manasa, ni ma auta ne cikin gidan Ubana. Wannan ba shi da baƙin ciki. Shi dai kawai baya fasawa. Ubangiji ya ce masa, hakika ina tare da kai, za ka kuwa buga Midiyanawa, sai ka ce mutum ɗaya ne. Don haka sai Gideon ya ce, idan lallai kai ne wannan, to ka nuna mani alama. Kuma haka Allah ya yi, ya ƙarasa da bashi alama. Don haka muna magana akan fatu na Gideon. Kuma wani lokaci Allah yakan ba mu tabbaci, amma ina ƙaunar nasu nan da ya ce masu albarka ne waɗanda suka ba da gaskiya tun ba su gani ba. Allah yana so mu san shi sosai wanda har ba sai mun bukaci tabbacin cewa yana can ba. Kun ji ne kwa? Allah yana so mu san shi sosai wanda har ba sai mun sami dumbin alamu na abubuwa na waje da suke faruwa ba. Idan baka ji komai daga Allah ba har na shekaru 5, to ka ci gaba kawai da yin abu na ƙarshe da ka ji daga wurinsa. Kuma idan Allah yana so ya faɗi wani abu, baka bukatan ka damu ba, ya san yadda zai bayyana kansa. Amen. Kuma na sai yana da wuya, ka gane, saboda baka ganin Allah, saboda shi ba mai ganuwa ba ne. Ka san muna bukatan shi yayi abu. Muna bukatan shi yayi abu, amma kamar yadda na faɗa jiya da dare, ina tsammani wani lokaci muna neman waɗannan manyan abubuwa masu girma kuma ba mu ganin su suna faruwa, kuma lallai muna bukatan mu dubi ƙananan abubuwa na cikin rayuwarmu waɗanda lallai za su gina bangaskiyarmu zuwa wani matsayin da babu wanda zai taɓa iya sa mu mu yarda cewa Allah ba zai manya abubuwa a lokacin da ya dace ba. Bari in gaya maku wani abu, na ba da gaskiya cewa Allah yana bayyana a rayuwar kowane ɗaya daga cikinmu kowane rana idan har kawai za mu koyi yadda za mu fahimce shi mu kuma gan shi. Amen. Don haka muna bukatar mu daina duban abin da ba mu da shi, mu duba waye muke da shi. Ina so in sake faɗa kuma, ka daina duban abin da baka da shi, amma ka duba waye kake da shi. Alkalawa 6 aya 34. Amma Ruhun Ubangiji ya shiga cikin Gideon ya lulluɓe shi, shi kuma ya buso ƙaho, zuriyar Abizar kuwa suka tattara suka bi shi. Don haka Allah ya aike Gideon ya yi abin da ba zai yiwu ba, amma ya zama mai yiwuwa. Sa'an da Allah Maɗaukaki mai sama da ƙasa ya lulluɓe Gideon da kansa. Bari in gaya maka wani abu. Sau da yawa kafin in fito waje nan, ina roƙon Allah ya lulluɓe ni da rigarsa in iya in fito in yi abin da yake so in yi. Kuma idan mun koyi yadda za mu ƙara amince da Allah sosai, yana da ban mamaki abin da za ka yi, saboda kawai Allah yana tare da kai. Kuma na yi tunanin Gideon, wancan yana da daɗi ƙwarai, oh Allah ya lulluɓe shi da kansa, sai na yi tunani, wayyo. Amma kuma ina da wani tunani, amma ai yana zaune a cikinmu. Gara in kasance da shi a cikina da a jikina. Haba mana, na ce gara in kasance da shi a cikina da a jikina. Ya zo kan annabawan tsohon alkawari, Amma muna da shi a cikinmu, baya zuwa ya tafi, yana nan domin ya zauna. Sunansa Jehovah Elyon. Sama'ila ta 1 Sura 14 aya 16. Allah bai damu da ko mutane da yawa ne ke bauta masa ko kaɗan ba. Allah bai damu da ko mutane nawa ne ke bauta masa ko kaɗan ba. Bari in gaya maka wani ɗan labari da ya bayyana wannan abin. Kwanakinmu na fara wa'azi a ma'aikatanmu na bishara sa'an da ina yin tarurruka a dukkan wurare a St. Louis. Gaba ɗaya na dogara ga Allah. A wancan lokacin Dave ya riga ya bar aikinsa na cikakken lokaci, don haka sai muka. Ka gane, sai dai Allah ya bayyana. Ba kawai sai mun biya kuɗaɗe domin aikin ma'aikata ba, amma ɗaukacin albashin da muke buƙata ma cikin dukan wannan yake fitowa. Don haka muna yin waɗannan tarurrukan kuma. Ka san za ka kai wani wuri inda yawanci za ka iya ƙwallafa rai akan wani yawan kuɗi daga kowane taruwa, kuma ka san menene bukatunku. Kuma in baka yi hankali ba za ka sa ranka sosai akan mutane nawa ne suke a taron, kuma za ka fara dogara sosai akan duka waɗancan abubuwan da kake iya gani maimakon Allah da baka iya gani. Amen. Sai muka kasance da iska mai ƙura. Wani safe da na je yi waɗannan taron na safe, ina tsammani wani safe Alhamis ne. Don haka, mai yiwuwa muna da mutane 10 ko 12 ne a can. Kuma dukan lokacin da nake ƙoƙarin yin wa'azi, na riga ya ina yin gwagwarmaya da damuwa akan menene za mu yi, menene za mu yi. Sai kawai na ji wancan nasin a cikin zuciyata, kuma a gaskiya ban ma san cewa na san yana cikin wannan wurin ba a wancan lokacin. Amma kawai na ji wancan, bai dame ni ba ko mutane nawa ne suke a nan ba. Zan dai iya cece ki. To haka da ya faru wancan ranar kawai akwai wata mata mai arziki a can wanda mijinta sananne ne a gari, kuma dukan lokacin nan bata zo ba, amma sai wancan ranar tana can a wurin. Sai ta saka wani cek ɗaya a ciki wanda yana da auki sosai, da har ya maye gurbin duka mutanen da ba su nan a wurin sosai. Kuma baikon a wancan ranar ya fi yadda zai kasance ko da muna da mutane 100 ne a wurin. Allah bai damu da ko mutane da yawa ne suke bauta masa ko kuma kaɗan ba, muddin dai muna saka idanunmu akan Allah. Don haka ka yi tunani akan ka na minti 1 yanzu, saboda zan gaya maka wani labarai a kaina, amma ka yi tunani akan ka kawai na minti 1. A wane ɓangare ne a rayuwarka ne kake da damuwa da matsala? A wane ɓangare ne a rayuwarka ne kake da tsoro? Akan rayuwarka na da ne, akan na gaba ne, akan aikinka ne, gidanka ne, ritayanka ne, yaranka ne? Kuma ka dubi kanka sai kana tunani ba ni da abin da ake buƙata. To yanzu ne kake kan hanyarka na samu al'ajibi. Yanzu ne kake kan hanyarka na samu al'ajibi. Na farko ka san cewa ba za ka iya ba, sai kuma ka san cewa Allah ne zai iya yin shi. Kuma wannan shine nufi na a yau. Wane ne Allah? Shine Jehovah Elyon, Allah Maɗaukaki mai sama da ƙasa. Amen. El Shaddai, Allah mai girma. Wannan ne suna na gaba da muke so mu yi magana a kai. Yana da dukan ƙarfi, yana da dukan iko. Babu abin da baya yiwuwa da Allah. Baka da damuwan da ya kankanta da ba zai ja hankalin Allah a kai ba, kuma baka da damuwan da ya yi babba da Allah ba zai iya magance shi ba. Babu abin da ya girma. Kuma labari mai daɗi shine Allah ba iko kawai yake da shi ba, amma ikonsa yana nan domin mu. Ka gani, na zauna majami'a na shekaru da yawa kuma na ji game da yadda Allah yake da iko. Amma babu wanda ya taɓa gaya mani cewa yana so ya bani wannan ikon nima. Ya faɗi wancan a Luka Sura 10 aya 19, gashi na ba ku iko. Na ba ku iko. Na ba ku iko ku kuma rinjaye a kan dukan ikon maki, ba kuwa abin da zai cuce ku ko kaɗan. Kuma kuna cewa to tsaya na minti 1, abubuwa sun ji mani. Amma babu abin da zai maka barna na ɗin-ɗin-ɗin har abada idan ka sa idanunka akan Allah. Shaiɗan zai zo ya yi gaba da mu ta hanya ɗaya, amma zai gudu daga gabanmu ta hanyoyi da yawa.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.